Wannan bil masalihi anaitul mursala lahu tijajun hafizathu naqala wa ra'yu khulfin kana tawran ya'malu bihi wa anhu kana tawran ya'dilu wa hal ala mujtahidin ra'yu al-khilaf yajibu am la qad jara bihi ikhtilaf. Al-qawaid al-fiqhiyyah al-khamsa al-kubra. Wato akwai wasu ƙa'idodi da malamai suka yi ƙoƙarin bincikawa guda biyar, wanda suka ce idan ka riƙe su, ka fahimce su, ka gane su, ka iya aiki da su, to kusan mafi yawan mas'alolin addini akan waɗannan abubuwan biyar suke zagayawa. Wa hiya al-yaqinu hukmuhu la yurfa'u bishakki bal hukm al-yaqini yutba'u. Al-yaqinu la yazulu bishak. Wannan ka'ida ce. Duk inda sakankancewa da yake, kada a ture shi da shakka. Shakka ba ta ture yaƙini. Kun gane? Shakka ba ta ture yaƙini. Yanzu dukkan mu nan kowa kafin ya magariba yayi alwala. To yaƙini ne mun yi alwala ko? To sai kawai shakka ta zo maka yanzu, anya alwala ta bata ware ba, ka samu me kenan? Ka kuma samu me? Yaƙinin ka yi alwala, shakkar ta warware. To dole za ka gabatar, shakka ta warware ko yaƙinin ka yi alwala? To ko baka yi alwala ba ka zo bakin masallaci sai kake shakka, anya ban yi alwala ba, yanzu wanne ne yaƙinin? Rashin alwala ne yaƙini. Ko kwantan ya faɗo kan an yi ko ba a yi ba, to me ya kamata ka yi? Sai ka je ka sake alwala. Sai kuma kai alwala ka kuma kama ruwa, sai ko kwanto ya zo maka akan kana da yaƙinin ka yi alwala, kana da yaƙinin ka kama ruwa, amma wanne ne a farko sai ka samu shakka. To ya za ka yi? Sai ka sake alwala, don ba za ka shiga sallah da kokwanton akwai alwala ko babu ba. Sai dai ka shiga kai sallah da yaƙinin kana da alwala, ko da kokwanton ya warware ya zo maka. Sai ruwa ya fantsamo maka, sai kake tunanin ruwan nan najasa ne ko ba najasa ba ne, da me za ka yi aiki? Al'aslu fil miyah at-tahara. Asalin ruwa mai najasa ne? Don ana kokwanton akwai najasa a ruwa ko babu, da me za a yi amfani? Da yaƙinin asalinsa mai tsarki ne. Da haka sai ya zama wannan kokwanton na cewa najasa ta shiga ko bata shiga ba, sai ya zama me? Sai ya zama ba yaƙini ba ne. To kuma ka tabbatar najasa ce, ka tabbatar ta taɓa ka, me ya kamata ka yi? Iza ta'ayyanatin najasatu gusila mahalluha. Idan aka ayyana cewa lalle nan gurin, iya nan gurin najasa taɓa, sai a wanke iya nan. Wai nil tabasat, amma sai kake tunanin kai da ina da ina ta taɓa, me ya kamata a yi? Gusila saubu kullu, sai a wanke tufa baki ɗayansa. To kaga wannan shine duk wannan ka'ida da ita ake aiki. Mutum ya tabbatar ya yi aure, sai yake kokwanton ya saki mata ko bai sake ta ba, da me zai aiki? Bai sake ta ba, saboda asali an yi aure. Sai kuma kaga mata kace anya wannan ba matata bace, da me za ka yi aiki? Ba matarka bace, saboda aure bai gabata ba. Sai aka kawo maka 'yan mata guda biyu ka aura, sai aka ce ɗaya amma kun sha nono kuna yara da ita, amma an manta wace ce. Me ya kamata ka yi? Sai ka bar su gaba ɗaya, don ba za ka iya barin na haƙiƙanin ba sai ka bar wanda yake tare da shi. Sai aka kawo maka miya, aka ce wannan miyan ɗaya miyar ta alade ce, ɗaya ta rago ce, amma an rasa wace ce ta rago, wace ce ta alada. Sai a haƙura da su, sai a ba su gaba ɗaya. Ko aka kawo maka nama, aka ce a cikin naman nan wallahi akwai dai tsoka ɗaya tak, tsoka 100 ne nama, amma akwai ƙwaya ɗaya ta mushe ce, amma Allah an rasa wace ce. Kowace ka ɗauka za ta iya zama ita ce. To wannan al-yaqinu hukumu la yurfa'u bishakki bal hukmu al-yaqini yatba'u, da shi ake aiki. Duk wani abu da kaji an ce a gabatar da yaqini, ka shiga sallah ka yi raka'a biyu, sai ko kwanto ya zo maka biyu ce ko uku, sai kake kwakwanto ta uku kai ko ta biyu, wanne za ka ɗauka?
Ta biyu shine yaƙini, ta uku shakka ce. In ka wurgar da wannan ɗayar, to ka sami yaƙini. Domin a cikin biyu ce ko uku, kowanne akwai biyu a ciki. In ka koma biyu, to ka koma normal, sai ka ƙaro biyu kawai. So amma in ka tafi kana ta biyu ce ko ta uku, sai ka ɗan tsaya kai tunani, ka ce kai, ina jin ta uku ce, to ka rinjaye da ta uku ce, sai ka ɗora a kai. Amma in shakkan nan tana nan ba a samu rinjayen ba, to sai ka dawo biyu, sai ka yi kai gini akan wannan. Wannan ka'ida ce mai girma, al-yaqinu la yazulu bishak. Shine ma da ya kawo shi a waƙe: wa haya al-yaqinu hukmuhu la yurfa'u bishakki, bal hukmu al-yaqini yutba'u. Wa hadhihi khamsu qawa'id zukir anna furu al-fiqh fiha yanhasir. Wa haya al-yaqinu hukmuhu la yurfa'u bishakki, bal hukmu al-yaqini yutba'u. Wannan su ne ƙa'idodi guda biyar da ake ambato cewa rassan fiƙihu a cikinsu suke gudana. Shine al-yaqinu hukmuhu la yarfa'u bishakki. In kana shakka ba zai tura yaqini ba. Shi yasa yake asali hadisi ne na manzo Allah, sai yake cewa idan mutum yana sallah, sai yukayyalu ilai annahu yajidu shay'a fi salati, sai ya ji kamar yayi rihi, ko wani abu ya fita a gabansa, ko wani abu ya fita ta duburarsa, sai kawai ya fara kokwanto. Sai ke cewa la yansarifu hatta yasma'u sautan aw yaji rihan. Kada kai sallama hatta tasma'a sautan fi, kaji kukan tusa ko kaji ɗoyinta da yaƙini. Kenan ko kwanto kawai ba zai sa ka dinga rusa addinin ka ba. Shi za ku ga waɗanda suka kamu da ciwon kokwanto, ai kullum maimaitawa suke ta yi. Saboda kokwanto shine wannan bai ba, bari na yi wata, wannan ba ta ba, bari na yi wata, wannan ba ta ba, bari na yi wata. Sai mutum ya sallah 10, sai mutum ya alwala biyar, sai ka alwala sai ka ce anya bata gamu ba, sai ka sake wata, sai ka ce bata gamu ba. Wani fa sai ya karar da botiki guda yana da alwala, yana alwala. Wani ya shiga ban daki sai ya tsugunna ya wanke, ya tsugunna ya wanke. Wani ma ya tashi yana tsalle, wai saboda ko akwai ragowa abin da ya makale a jikinsa ya fito. Ya ta sallah, ya ta alwala. Akwai wanda ya ce mu, ya ce wallahi mallam, ya ce har sai a tada sallah a gama ban gama alwala ba. Nayi na yi na sake, nayi na sake. Nace ah, to tunda ta bi ba ta bi, me yasa kai ta uku? Sai da gobe sa kai ta huɗu. Kai wannan aka zama mahaukaci ma yanzu, kamar ma babu sallah a kanka ai. Ai dai mutum zai maimaita, to ba zai gyaru ba. In dai shaidan kaga ya fara zo maka da kokwanto cewa alwalarka ba ta yi ba, to kakka sake, wannan ta ɗayan ta isa. In ya ce sallarka ba ta yi ba, kakka sake, wannan ta ɗayan ta farko ta yi. Don ko kayi ta biyu ma ca zai ba ta yi ba, in kayi ta uku ya ce ba ta yi ba, in kayi ta huɗu ba ce ba ta yi ba, to wacce ce ta yi kenan? Kaga ya wahalar da kai. To saboda haka shi yasa shari'a sai ta hutar da kai, tunda dai har kokwanto ya aure ka, to in kai ɗaya kakka sake, to in kai haka kayi maganin shaidan. To wannan ka'idar mutum ya haddace ta, kuma ya ƙoƙarin ya nemo misalai da yawa a cikin shari'a wanda ya san ana gabatar da yaƙini akan shakka. Haka nan shaidan zai iya zuwa ya ce maka Allah shi ya komai, to waye Allah? Shaidan zai iya zo maka da wannan. Wata ran shaidan ya zo ya dinga cusa maka baƙaƙen maganu akan Allah, ko akan annabi, ko akan Qur'ani, ko akan alƙiyama. Wani shi kuma wasu wasunsa akan wanki ne, sai ya wanke rigarsa sau 10 kuma yana ga har yanzu bata fita ba, akwai najasa a jiki. Ta kira daga wata ƙasa, ta samu irin wannan ciwon. In ta wanke riga, in ta wanke kayanta, sai ta zo ta ce wai kuma ba su wanku ba, ta ga wani kamar an dan wani dan baki baki, hanya ba wani kashi kashi ko fitsari fitsari ba ne, ta koma ta sake wankewa. Ciwon kenan. Nace kakki sake wankewa, in kin wanke so ɗaya. To mala ai bai wanku ba. Nace kakki dai sake wankewa, wannan na ɗayan ya isa. Wani ce kuma ya ji zuciyarsa tana cuso masa wasu baƙaƙen maganganu akan Allah ko akan Annabi ko akan Qur'ani alkiyama. Nace kawai ka watsar da magana, ka kai aiki da ita, ka zantar da ita. Dan sahabbai sun kawo Annabi irin wannan ƙarar, suna jin irin wannan, yace alhamdulillah lazi radda kaidahu ila alwaswasa. Na gode wa Allah da ya juyar da kaidan shedan ya koma waswasi. Ku dinga cewa amantu billahi wa rusulihi, Allahu al-ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Da ka karanta wannan addu'a, ka maimaita, ka maimaita, sai ka ji kawai wannan waswasin ya tafi. Irin na zuciya kenan. Irin kuma na aiki, kakka maimaita aikin. In kai alwala sau ɗaya kakka sake, in kai sallah sau ɗaya kakka sake, in ka kama ruwa sau ɗaya kakka sake. Ko da ko lokacin da kake sallah shi ɗan yarda ce maka ba fa ka da alwala, ba ta fayi ba fa, akwai fa fitsari a jikinka, akwai fa najasa, kai watsi da kace an ji din sai an yi haka.
Don ka watsar da shi kai, ka watsar da shi kai, ka watsar da shi kai, kai so uku ko so huɗu ko so biyar, to shikenan sai ya tafi. Dama kuma zuwa ya rikita ka, kuma Allah ya taimake ka ka kore shi. To haka ake yi wa irin waɗannan kokwanto. Shi yasa malai ya ce wa hazihi khamsu qawaid dhukir anna faru al-fiqh fiha yatanhasir wa hiya al-yaqin hukmuhu la yurfa'u bishakki bal hukm al-yaqin yutba'u. Sai mu tsaya nan. Sai nabi wa dararun yuzalu wa taysiru ma'a mashaqqatin yaduru haisu ma taqa. Wa dararun yuzalu, wato duk inda cuta take a gusar da ita. Ad-dararu yuzal, ka a bari mutum ya cutu, kar ka bari ka cutu. Shi yasa in zaka mutu, abin da Allah ya haramta maka sai ya ce ka ci dan ka samu rayuwa. Saboda an samu cin karo tsakanin fitar rai da kuma cin mushi, wanne za a gabatar? Faman nuturra ghaira bagin wala adin fala isma alayhi, faman nuturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. To amma nan za mu tayi saboda mu kawo misalai da yawa. Allah ya ba mu dacewa. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya ya mai da malam gida lafiya. Malam, ni ce na ji an ce duk wanda ya mutu baya jin zafi ko idan ya yi ciwo, kuma akwai hadisi da manzo Allah ya hana yi wa mamaci abin da zai yi masa ciwo, dan shi ma yana jin zafi, mai da zai ji zafi idan yana raye. To ni ban gane wannan, ko ban karanta daidai ba ne. Malam, na ji an ce duk wanda ya mutu baya jin zafi, wanda ya mutu baya jin zafi idan ya ji ciwo, kuma akwai hadisi da manzo Allah ya hana yi wa mace abin da zai yi masa ciwo. Wato shi abin da ya ce aka ce kada a karya, ba ci aka yi zai masa ciwo ba. Ka san ciwo iri biyu ne a shari'a, sai ka fahimce shi. Akwai zaka je ce wannan abin ya mun ciwo, me yake nufi kenan? Rai ya ɓaci. Akwai kuma ciwo na a kankari jikinka jini ya fito ko fata ta kumbura, sai a ci ka wannan abu yana da ciwo, kai wannan ya ji min ciwo, ko na ji ciwo akan abin da ya faru. To ciwo kalma ce da ɓacin rai ma ana fassara shi da ciwo. Shi sa aka ce yi uzi yana cutar da shi. Ma'ana in kuna kuka bayan mutum ya mutu, a taro a yi masa bikin kuka, a yi masa taron kuka, a yi masa abin nan ɗin kururuwa da ihu, to wannan abin yana jin zafi a ransa, yana jin ciwo. Ciwo ba na a ƙarshe shi a nama ba, a'a, ciwo irin na lahira, musamman idan ya san za a yi, ko ya ba da umarni a yi, ko ya san za a yi bai hana ba, sai zama wannan abin kamar shi ya sunnanta laifi kafin ya tafi, da haka sai a ɗora masa a cikin alhakinsa. Amma gawa, don ka ɓarcari jikin gawa, to wannan laifi kai idan ka abin nan ɗinsa. Misali annabi sai yake cewa ƙasar azumi mai ƙasar hayyan, ka karya ƙashin matacce kamar ka karya shi da rai ne. Sai malamai suka ce fil ithmi, kawai ka zo ka tarar da musulmi kuma ya mutu ka dinga tattaka shi kana ka karya shi, ai wulakanci ne. To wannan laifi za a baka, ba wai shine zai ji karayar ba, a'a, kai din da kai masa hakan za a baka ladan kamar ka karya shi, alhakin kamar ka karya shi yana da rai. Da rashin imani ne ka zo kana dukan gawa ko kana tattaka gawa ko kana wulaƙanta. Ka ji dalilin. Wanda ya ce da Allah muna roƙon addu'a bisa rasuwar mahaifiya, to Allah ya ji kanta. Duk mutumin da mahaifiyarsa ta rasu an masa babban rasuwa. Haka muna taya ka alhini na rasuwar mahaifiya. Kuma abin da mutum ya kamata ya mahaifiyarsa bayan ta rasu abu biyar. Na farko, Allah ya sa ka bi ta sosai tana da rai, kuma ka kyautata mata sosai tana da rai, kuma ka mata ladabi, kuma lokacin da ta rasu tana jin daɗi alaƙa ku da kai ta rasu. Gamawa da mahaifiya lafiya ba ƙaramin mabuɗi ba ne na alheri ga mutum. To bayanta kuma abu biyar ake so kawa mahaifiyarka. Na ɗaya, ka nemi duk mai binta bashi ka biya mata. Sa a sanar jama'a, mahaifiyata da ta rasu, ko da gora ne ta taɓa karɓa a hannunki ko alewa ko wani abu, don Allah in dai ba a yafe mata ba a faɗa in biya. To ka taimake ta da ka biya mata bashi.
Na biyu, in ka samu hali kai mata sadaqa jariya, ka je kai masallaci ko makaranta ko rijiya ko cibiyar koyar da sana'o'i, duk dai wani abu na kirki da ake a samu lada wanzajje, to ka yi ƙoƙari ka assasa wa mahaifiyarka, musamman ruwa dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga masa Sa'ad bin Ubada, alayka bil ma, ka je ka tona mahaifiyarka rijiya a dinga shan ruwa ana amfani da shi, ladanta ba zai yanke ba. Na uku, ka dinga yi mata addu'a, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Na huɗu, idan tana da dangi, ka dinga kyautata musu. Tana da ƙawaye, ka dinga kyautata musu. Sannan na biyar, kada kai abin da zaka jawo a ce a tsinewa babarka, kai abin da za a dinga zagin iyayenka, kai abin da za a dinga cin mutuncin iyayenka. Ka je ka cuci wani ya zagi babanka, ka cuci wani ya zagi babanka, ka cuci wani. To kakka jawo wa iyayenka mummunan baki da mummunan zagi a bayansu. Wannan yana ciki. Wasu kan ƙara da cewa kuma lokaci ba lokacin ka san inda kabarinta yake, ka dinga kai mata ziyara, kana yi mata addu'a, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Kuma gashi mun ga yanzu da daddare ma Allah ya tashe shi ya je kabarin sahabbai, ya je ya yi musu addu'a. Wannan yana cikin abin da za ka yi mata. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa sun ta huta. Duk wanda iyayensu suke da rai, da mazan da matan, Allah ya sa su ci gaba da kyautata musu har su rabu da su lafiya. Wanda kuma iyayensu sun rasu, to Allah ya ji kansu ya sa suna aljanna. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.